Wato ka kasa waɗanda suka yi tsokaci game da matsala na carbin nan kusan kashi uku.
Kashi ma
To a ciki dai ka yi magana akan waɗansu kashi uku, ina je kace akwai waɗanda sun yi ne ba tare da domin dai a samu maslaha, sannan kuma akwai waɗanda sun yi kamar da nau'i na kamar.
Ya salamu, kana da matsalar network. Kana da matsalar network ne. Assalamu alaikum. Na Malam Ahmad. Ya salamu, tsamu ƙara kiransa. Ko bari mu ƙara kiransa, yana da matsalar network. Kashi huɗu na kasa su, Malam Ahmad, kashi huɗu ne. Kashi huɗu ne, kuma in ka bibiya duk za ka samu abin da na faɗi. In ka sa hankali ka bibiya za ka samu abin da na faɗi. Kashi huɗu ne. To, ɗan bari a yi kiransa saboda ya tambayarsa sai mu kira wani. Ku yi haƙuri da Allah. Assalamu alaikum, Malam Ahmad.
A karama kallahu.
Yawwa, ka ɗan samu matsalar network ne, muna jin ka yanzu.
Na'am, na ce ka yi tsokaci nan gaskiya yayi, Allah ya saka da alkhairi. To amma sai dai ni akwai gaban da kai magana ne, shine ni sai ni ma ina ga kaman ban gane ba ne ko kuma yaya kace akwai wanda suka dan cin mutunci da zagi. To ni kuma a fahimta na sai ina ga kowa da irin salon isar da saƙon shi. Kuma almuhim ai a fahimta ne. Amma da kace wasu sun yi zagin nan ne, ni sai ni ma kuma sai ina kaman ka dan koma ta wani wuri kai ma gaskiya wajen isar da saƙon naka. Allah da ya samu dace, ni a fahimta na kenan fa.
To, wallahi kamar yadda wato ka faɗi ina ganin, kana ji?
Ina ji a karama kallahu.
Yawa, kamar yadda ka faɗi kace kashi uku na kasa, a'a kashi huɗu ne. Na ce akwai waɗanda Na ce akwai waɗanda ma ba ɗaliban ilimi ba ne.
Na'am.
Wani da za ka ritsa shi bai taɓa karanta mas'alar cikin littafi ba, wani ma bai taɓa ganin littafin ma da aka rubuta mas'alar ba. Amma ya zo ya yi cin mutunci, ya yi zage-zage, saboda yana ganin tunda malam wane ya faɗi abu kaza yanzu ya goya masa baya. To irin wannan in ka bibiya musamman TikTok za ka ringa ganin irinsu, ba wai ɗaliban ilimi ba ne. Haka kuma akwai waɗanda
A ni ba.
Haka akwai waɗanda, kana ji?
Na'am.
Kashi na biyu, akwai waɗanda kakan fahimci cewa ba wai iya matsalar carbin ba ne, daman suna da matsala ne da shi wanda ya yi maganar.
Na'am, ina ji malam.
To irinsu ne za ka ji ba sa tsayawa a kan iya matsalar da ake magana a kai, sai ka ji suna wullo wa'insu zantuka. Su ma in ka bibiya za ka same su. Kenan kamar a'a daman ya yi mana wani abu ne personal mu da shi, to tunda an zo wata gaba mun samu dama, to su ma in ka bibiya za ka sami irinsu. Su ne kashi na biyu. Na ce akwai waɗanda kuma suna da alaƙa da Prof Isa Ali Pantami, ƙila ta alaƙa kyautatawa, ƙila su ma sun fito sun yi magana. Za ka ga kawai ba wai a'a su yi ta'asili na mas'alar ba ne, a'a kawai abin da suke nufata shine ƙaƙa za a yi su ba shi kariya. Wanda akwai su su ma in ka bibiya za ka same su. Sannan na ce akwai waɗanda su kuma sun yi magana akan mas'alar ne kawai don maslahar addini, ba su da wata alaƙa da shi mummuna. Ƙila kawai suna ganin a'a tunda a fannin ta da'awa ta sunna in baka ba mu ƙarfin gwiwa ba gurin yaƙar 'yan ɗariƙan nan da yanda ake shirka da yanda ake kaza, ka fito kana zantuka a kai, to bai kamata kuma ka zo ka faɗi wani abu da har za su samu gaba su kama a matsayin shubaha cewa ai yanzu ka gane. To kaga akwai waɗanda suka yi wa mas'alar wannan kallo. Shi yasa an ka bibiya duk gaba ɗaya duk abin da na faɗi kana ji na bibiya ne kuma Idan kuma kana so in turo ma duk waɗanda suka yi wannan abin, wanda a fahimta ta don yanda suka yi ne na faɗi haka, sai in turo ma.
Na ji malam.
Maslaha ce ta sa kawai ba sai an bayyana ba. Amma an ka bibiya duk za ka ga abin da na ce. Ka fahimta?
A ni in za ka turo min kashi na biyu zan so in ɗan ji gaskiya, don ban kiyaye irin wayannan ba gaskiya.
Eh, to ka kamata yi ka je kai ta bibiya duk waɗanda suka tattauna mas'alar. Tunda ai da hankali muke amfani. Duk za ka ji abin da
Na bibiya da yawa gaskiya. Eh, to na bibiya da yawa, na ji mutane sun kai 5 zuwa 6 gaskiya sun ɗan tattauna akan matsala.
Wa da wa da wa ai ka bibiya?
Amma ba wai na saurari tsokacin Malam Lawan Triumph. Na saurari na'am.
Sai nawa?
Na saurari na barista na Kano ɗin nan.
Sai nawa?
Sannan na saurari na Dr. Idris Abdulaziz.
Sai nawa kuma?
Kamar dai a dai kamar sanannu, kamar su ne da na kiyaye a malamai dai gaskiya masu karantarwa.
Amma baka saurari na yaran nan marasa tarbiyya ba, wanda ai ce ba su da alaka da karatu, ƙila ma ba su taɓa ma jin ma mas'alar ba, ko ba su taɓa karanta ta cikin littafi ba.
Ok, na saurari wani, amma ni sunansa ne ma ban kiyaye ba gaskiya.
Shi yasa kana ji duk cikin wayannan kana ji in ka je ka ci gaba da saurara.
A wannan gama a ni bana maganan gama gari na, ina maganan dai
su ba ahli sunna ba ne,
suke amfanar da mu.
Su ba ahli sunna ba ne, su ba sa amfanarwa.
Wanda dai bai da alaka da ilimi kan gaskiya ni ba su nake magana ba gaskiya dama.
A to kaga yanzu to mu kaga dole ai mu yi magana a kansu saboda kada su ɓatawa sunna hanya. A mu ai muna yin magana a kansu saboda kana ji kila kai ɗalibin ilimi ne, kila ka fahimci shirme suke, amma a wajen waɗansu wallahi ilimi suke bayarwa, su ne ma masu kishin sunna fiye ma da mu.
A ni shi yasa na rigo maka waɗanda dai ni nake amfanuwa da su kuma.
To Allah ya sa mu
dukan su na ji daɗin tsokacin su gaskiya da suka yi.
Eh, to Allah ya Amin, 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 mun gode.
To amin, nagode, Allah ya saka.
Ai wa'annan masu zage-zagen nan ma nan wa'anda ba sa iya karanta ma littattafan, ai a wajen wa'ansu mu sun fi mu ma mu ɗaliban ilimin wallahi, irin wawayen nan jahilan nan, saboda kawai za su fito su cin mutunci, su yi zage-zage, su faɗi kalmomi miyagu. To wayannan su ne maza. Wannan ɓata tafiyar sunna ne. Tafiyar sunna aman karatu ake so a ji ana yi da aman dalilai. Wani cin mutunci, wani abun nan duk ba shi tsarin tafiyar sunna. Wani zage-zage ko wani irin miyagun kalmomi duk ba, kawai dalili ne ke magana. Wane ka ce kaza kaza da ka ce a fahimta ta ba daidai ba ne saboda dalili kaza. Kawai shi kenan ka wuce wajen. Jama'a suna da hankali sai su sa a fefe. Amma ka ji mutum ya sauka daga kan matsalar yana kaiwa na kaza kaiwa, to daman kawai wani amfani yake da wannan abin don biyan wani bukatarsa. To kaga ya za ka fahimci ai karatu tana. Allah ya sa mu dace. Kuma in ka bibiya da akwai su. Mu ba mai kowa ƙarya ba, in ka bibiya wallahi za ka gansu. Yanda na gaya ma za ka samu, yanda na lissafo na yi takasimin, in ka bibiya za ka samu. Kaga mu ma ai a zamana nan ai ka gani na yi bayanin ai bana tare da Prof Isa Ali Pantami gurin lokacin da ya bayani da cikin mutanen da ya bayani da kuma cewa hakan halaka zai janyo wa yanzu kamar 'yan bida suna ganin hujjar amfani da carbi da suke yi ne shine ta fito daga ahlus sunna, tare da cewa hatta a wajensa shi yanda 'yan bida'a suka ɗau carbin, 'yan ɗariƙa suka ɗauke shi a wajen Prof Isa Ali Pantami amma bida'a ne shi ma. Amma yin bayani a wannan lokacin cikin wa'annan al'umma gani suke dalili ya ba su, hujja ya ba su akan bid'ar tasu. Gashi suna faɗi cewa ai akan warkar da mara lafiya da shi carbin, akan warkar da mara lafiya, shi'ar ne na malamansu na bid'a. Kuma ahli sunna ai ko dan kan mi kama da su bai kamata mu amfani da shi ba, musamman ma gashi tunda mun yadda Yi da hannun shine sunna. Al-khuruj min al-khilafi mustahabbun. Wancan mashkukun fihi ne. Da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ga sunna tsantsa. To amma duk da haka kuma sai mu ki masa adalci, a ra mu ki masa adalci ba, sai mu fito mu zazzage shi, mu nuna ma ba ma malami ba ne na sunna, mu nuna kaza kaza. Tabbas za mu ji takaici na yanda ga masail manya-manya malam bai nemi a fito a yi muƙabala da wayannan mushrikan ba, amma mu ji yana neman muƙabala akan carbi. Tabbas za mu ji wani damuwa. Shine kawai wannan abin da muka ji, amma ba wai ko son zuciyarsa ya zo ya faɗi ba. Kawai da yanayin mutanen da ake ciki da kuma lokacin da ake ciki ne muke ganin cewa a ban mutane a kan yadda malaman nan suka ringa kausasawa. Sun hango abin da suka hango ne, sun san mutanen da suke rayuwa da su ne, sun kuma karanta waccan magana waccan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Sheikh, barka da.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am, kai ne na ƙarshe insha Allah.
Sha Alkanawi, barka da warhaka.
Na'am, ya ibada, ya wajen?
So alhamdulillah. Afuwan, na dai ga a rubuce abin da aka tattauna a kai, yanzu na dawo wurin aiki ban ji program yadda ya kamata ba gaskiya. Amma dai na fahimci inda aka yi ko me ake kai. So babu abin da za mu ce ga irin waɗannan ababen sai dai mu ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana mafita, kuma irin waɗanga faɗakokiyan da kuke yi, Allah ya sa su manyan malaman namu suna saurara, kuma suna saurara da zuciya buɗe don su gyara. Dan kamar yadda yake na ji Malam Idris, wannan Dr. Idris wanda ya sauka yanzu, na ɗan riske shi yana bayani. Hello?
Eh, ana jin ka, Dr. Idris Ilyasu Idris.
Na'am, na riske shi yana bayani cewa a ga fatawa wasu lokutan takan caccanza ta dalilin zamani ko daga mutum zuwa mutum ko ta dalilin wuri. So lalle akwai yiwuwan waɗancan maluman da suke ba da wannan fatawan tabbas akwai su, akwai a rubuce, amma irin yadda yan bid'a mu na wanga zamanin suka ɗauki abubuwan gaskiya na wancan zamanin ba haka ba ne. To kaga dole fatawa ta canza ko.
Gaskiya ne.
To da haka dai abubuwan gaskiya muna cikin wani yanayi da babu abin da za mu ce sai dai mu ta inna lillahi da kuma mai da al'amari zuwa ga Allah, mu kuma iya abin da za a yi wajen faɗakar da mutane. Mai rabon ganewa ya shiryu ya gane, wanda kuma bai da rabo to sai mu ce Allah ya kyauta. Wannan shine, ina maka fata alkhairi mana Alkanawi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, jazakumullahu khairan, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, kai ne na ƙarshe, da na tashi ma amma na ga kana kira, kai ne na ƙarshe, muna jin.
Ya ƙoƙari.
To wallahi alhamdulillah.
To Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, kuma Allah ya saka mu.
Amin, Allah ya tabbatar da mu kan wannan tafarki na suna nan Muhammad sallallahu alaihi
Allah ya mana haka, Allah ya mana haka.
Amin. Wato malam, gaskiya kuna ƙoƙari, to amma zahirin gaskiya malam, kamar yadda bayanan ka yan dan saurara na irin kafafe da irin wasu malamai haka da ciki suke dan ba yan bid'a, wallahi mu kanmu da muke ƙananan ɗalibai abun yakan mana ciwo. To amma sai ka ga kai tun da kila ba ka kai wani mataki da za ka fito don wani malami ya faɗi magana ka zo ka gogayya da shi a ciki ba, tun daga hukuna ta yi yasa kawai sai dai irin kana cikin kasuwa irin wani makocinka ka je kana yana inkarin ka, ai malamin ka ma kaza ya ce akan kaza. To gaskiya mu ire-iren wayana gaskiya muka faɗa mukan ci to ai sun samu sallah mu ko mukan iya tokare mutum akan haka idan har ma mutum mun san zai fahimta akan haka. Domin mukan za mu iya kafa hujja mu ce tun daga wasu malaman wayanda suke magabata ne a kansu, wanda tunda sun riga sun girme su, sun kuma fi su ilimi, sun fi su daɗewa da shekaru da shauransu, za mu kafa, mu ma mukan kafa hujja da ire-iren wayannan malaman. Mu ce tunda malam wane ya ce kaza ya ce kaza, kaga shi yasa kawai za mu iya amfani da nashi. Ko musamman akan wannan ɓangaren tasbaha, wallahi ko jiya mun yi haka da ni dan uwana ne ma muka yi irin wannan abun da shi, ai gashi gashi ban ya ce, na ce abu ne na saɓani. Duk abin ku da yake na saɓani to babu yanda za a zo a ci dole Zan ɗauki fahimtar wani zo in amfani da ita. Yanda kuma idan har aka zo aka ce za a bi iya doron hadisin da wasu suke kafa hujja da shi akan cewa maza Allah ya samu wata daga cikin matan shi tana aje tsakuyoyi, tana subhanallahi ta aje tsakuwa guda ɗaya, to idan haka za a zo a ce har ya zo mata gyara aka ya ga abin da ya fi shine ya fi falala. To ga in za mu tsaya akan doron nasi, tunda shi annabi ba a same shi.
To dan uwa, ka samu matsalar network. Wannan abin da ka faɗi to shine abin da muwa muke ta bayani a kai, kuma saboda rashin shiga cikin saɓanin shi yafi. Amma wani abin malami yakan yi bayani, bayanin da ya haka yake, amma lokacin da ya wannan bayanin za a ce kamar bai kamata yi wannan bayanin ba, ko cikin al'ummar ko cikin mutanen da yake, kuma musamman in ba ɗaliban ilimi ba ne ake karatu. To nan wani abin za ka ga a maimakon ya janyo fahimta sai dai ya janyo ɓata, kuma abin shi daidai ne da zatinsa. Kuma kamar yadda na ce, wato inda a ce za a yi tafsiri, kuma kamar yadda kai ma ka faɗi, inda a ce za a yi tafsiri da waɗanda suke bida'a da carbi ba su samu dalili ba. Don yanzu inda za ka ce wa Prof Isa Ali Pantami, ka ce yanzu riƙar carbi a matsayin wani alama na addini bida'a ne, wala zai ce ma bida'a ne, zai ce ma bida'a ne qat'an. Inda za ka ce masa yanzu in na tsinci kaina cikin 'yan bida'a wanda shi'ar alama na 'yan bida'a a wannan society da nake rayuwa, shin ya halatta ne ahli sunna ne ya amfani da carbin? Da zai ce ma bashi halatta. Inda za ka ce masa shin ya halatta na yi amfani da carbin nan ina mai bayyanawa na cewa gani ina ambatan Allah, ina haka ina haka ina haka, da zai ce ma haramun ne, bashi halatta. Gurin da zai iya ce ma eh ja'izi ne ka yi kila gurin da ya bayani in na ɗauke shi a matsayin kamar kwalkuleta, abin lissafi, ba addini ba ne, kawai wasila ne na ɗauke shi, to shi ne zai iya ce ma a fahimtarsa ba bida'a ba ne. Amma duk da aka kuma zai ce ma ba sunna ba ne, yin amfani da ɗan yatsa shi ne sunna. Duk da haka kuma abin da zai ce ma kenan. Kuma yaya ga abin da ya fi za ka zo kai wani abu daban? Ai kowa ahsan yake bi. Alladhina yattabi'una wannan alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, Allah ya ce alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa'inda suke sauraron zance sai Allah ya ce sai su bi mafi kyau. To ana maganar, amma wancan magana na wayancan malama ne. Sunna shine kai da hannu, kamar yadda manzon Allah ya ce fa inna wunna mustan akwai ruwa anan. Shi yasa wannan da shine abin da nan yake faruwa. Shi yasa Allah ya sa mu dace. Ga na ƙarshe. Assalamu alaikum rahmatullah. Abdulkadir, Sheikh Abdulkadir. Sheikh Abdulkadir, ba a jinka, kai ne na ƙarshe, daga kai ba zan ƙara ɗaukar wani ba, kai ma dan dai kayi kira ne ɗazu. Assalamu alaikum. Yawa muna jinka, sai ka ɗan ɗaga murya amma.
Yawa, ana ji na sosai?
Eh, ana jinka yanzu, muna ji.
Yawa, alhamdulillah rabbil alamin. Allah ya saka da alkhairi Malam Alkanawi.
Amin, kai ma Allah.
Wallahi karatu ya fito, bai kamata ma mu kira ba tun da lokacin tashiwanka ya kai, amma mu dai muna kirawa ne saboda mu ma mu nuna damuwar mu, ko dai mu nuna soyayyar mu, ko dai mu nuna wato farin cikin da Wato wannan karatun da ka fito da su. Allah ya saka da alkhairi, malum ahli sunna Allah ya kiyaye su. Dukkaninmu gaba ɗaya Allah ya sa wato mu yi dacewa akan sunna, Allah ya kashe mu akan sunna. To maganan prof a Isa Ali Pantami da ya yi magana ne mai kyau ne, amma ƙarshe maganan shi nan ne ya bata komi. Wallahi ƙarshen maganan shi nan, in ka saurari maganan shi, magana ne mai kyau, kuma hakan maluma suka tafi. Amma abin da ya bata maganan shi ne da ya ce duk wanda bai yarda da haka ba ya fito za yi mukabala. Wannan ya bata komai, mala Alkanawi. Wallahi ya bata. Da na ji wannan magana, wallahi na kasa zama, mala Alkanawi. Mu yara ƙanana ma ke na kasa zama, saboda abin da bai ke ya kawo ba. Ga yadda ake shirka a Najeriya, Malam Isa, a Sheikh Isa Ali Pantami, da idonka ake yin wannan. Ana kiran wani Allah, ana kiran, ana ga shirka daban-daban daban. Ba za ka iya ka kira wannan zuwa yi mukabala ba, ba za ka yi kaza ba. Amma akan carbe wanda bai ke ya kawo ba, yan bidiya da kansu sun doki a matsayin shi na mai addini ne, kamar yadda in ke ba ka
Karamakallahu, ka samu matsalar network. Ka samu matsalar network. Za mu gani. To ya samu matsalar network. Ina ganin Imala Abdulkadir, zan ƙara kiranka don ka ƙarasa abin da za ka ƙarasa. Zan kiranka sai mu je mu karɓo. Assalamu alaikum.
Ana jina?
Yawwa, a yanzu ana jinka.
Yawwa, wallahi network na da ba yana bani wato problem. Na ce wannan maganar da kai, wallahi magana ne mai kyau, kuma karatu ya fito. Ka nuna cewa baka tare da Professor Isa Ali Pantami, kuma ba wannan ba zai nuna a zo ana zagin shi ba. Malamin ahli sunna ne, wallahi muna alfahari da shi. Billahi alazim, mu yaran ahli sunna muna alfahari da Professor Isa Ali Pantami. Saboda hakan ne yasa in yayi wani magana, wato kamar yana goyon bayan, yana buɗe ƙofa, yana ba wa yan bidiya, yana damu mu ne. Wallahi yana damu mu, muna alfahari da shi. Kamar yadda su yan bidiya da kansu, inda a ce Sheikh Isa Ali Pantami malamin su ne, wallahi haka za su alfahari da shi. Mu ma muna da fahari da shi, malamin ahli sunna ne. Amma gaskiya wallahi wasu abubuwa ne ya kamata a Sheikh Isa, saboda yayi magana, magana na tafiya, saboda babban malami ne, ya kamata ya duba wasu abubuwa. Wannan lokacin yanayin da ake ciki, yan bidi'a yadda suka hargaza Najeriya gaba ɗaya, ga shirka daban-daban daban-daban. Da a ce ana zafi a kansu kamar yadda aka yi zafi akan wannan matsala na carbi, wallahi da Najeriya ya zama lafiya, da bidi'a an gama bidi'a. Saboda haka wallahi muna jin zafi in yayi wasu abubuwa.
Amma abin da ke faruwa malam,
Mal Alkanawi.
akramakallahu, na abin da ka faɗi ba na tare da shi, amma a wajen me?
Na'am.
Dan za ka iya yiwa.
A wajen wannan a wannan fatawan da ya bayar akan kofan da ya buɗe cewa a yi a wannan yanayin da ake ciki, ba ka tare da shi akan wanga yanayin da ake cikin ka.
Yawwa, yawwa, yawa, to yanzu na fahimce ka, saboda kana ji, saboda kaga abin da ya faɗi cewa akwai shi cikin littattafai. Kuma amma kamar yadda na faɗi cewa cikin yanayin da ake da mutanen da ake ciki ake tare da su, da kuma yanda shi carbin nan ya zamanto sha'ar ne na wa'ancan. To ta nan ne bana tare da shi. Don wani kada ya ɗauka ko bana tare da shi cewa ai abin da ya kawo babu shi a cikin littattafai a karatu. Ƙila wannan a'a, wannan kowa duk ɗalibi ya sani akwai. Kuma yanda nake faɗi, hatta malaman da suka kausasa, wallahi Malam Jafar da Malam Albani da kuma Sheikh Nasiruddin Albani sun san akwai zantukan su Ibn Taymiyyah game da cewa ja'izi ne a yi amfani da shi. Amma abin da nake kallo kawai sun duba yanayin mutanen da suke tattare da su ne. Shi yasa hatta wani jahili da yake cewa wai yanzu karatu prof yayi wai ya gane. Kuma akwai Abin da Prof ya faɗi, Allah ya gafarta mana duka, na cewa ai kamar a ce bid'an ne, kamar wani zafi ne da kaza da kaza. A maslahar sunna ne ya sa suka ce wannan abu, saboda suna ganin ga wani abu zai zo ya kore aslu, to dole su kausasa a wannan abin. Suna ganin ana ƙoƙarin mai da shi addini, ana ƙoƙarin rushe ma na sunnar amfani da hannu, to dole su zo su ringa kausasawa suna asalinsa kaza. Kawai kyakkyawan zaton da ne musu kenan. Su ma ba wai a'a ko zafin kai ba ne ko rashin fahimtar addini. Haka kuma da kuka kalli wannan abu kuka faɗi, abinda nake muku zato kawai shine kamar haka kuna ganin a yi bayani ko lura da yadda wa'insu suka ɗauka, haka ku fito ku yi wannan bayanin. Amma dai gaskiya cikin wannan lokaci da irin wa'annan mutanen da muke tattare da su, to aka sai dai ya janyo mafsada. Allah ya sa mu dace. Kuma in dai ba wani abu ba ne na karatu ya zo ya gifta, shi yasa ni gaskiya yadda na fahimta, kana ji, shek yana ɗan samun matsala. Yadda ni na fahimta game da malaman nan namu, mutane ne, mutane ne. Amma yadda na fahimta game da su gaskiya kamar akwai wani personal abu nasu da suke sawa cikin abin gaskiya. Kamar yadda wani ya ce saboda ya faɗi wancan ya ga yadda aka yi masa, yanzu zai wannan, kamar yadda kuma su ma wa'yansu suka masa ɗin saboda ƙila suna da wani personal abu da shi. Wannan duk ba addini ba ne. Ka tsaya ka faɗi gaskiya akan kowa, ko da kana da saɓani da mutum ta wani alaƙa kai da shi, kada ya hana ka ki masa adalci ko kai amfani da wannan abu don cin mutuncinsa da zaginsa da aibata shi da ƙoƙarin fitar da shi daga cikin sunna da turo masa karnuka suna zaginsa suna aibata shi. Wannan duk ba daidai ba ne. Mas'ala ta karatu, karatu ne yake warware ta. Mas'ala ta ilimi, ilimi ne yake warware ta. Wani abin kakan same shi daidai ne, amma faɗinsa a wani yanayi ba daidai ba ne. Kamar za ka iya cewa babu hikima, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗi, hikima shine al-hikimatu fi'lu ma yanbaghi fil waqti alladhi yanbaghi ala al-wajhi alladhi yanbaghi. Wannan shine hikima, aikata abin da ya dace ba a kowane lokaci ba, a lokacin da ya dace, ba a kowace fuska ba, a fuskar da ya dace. Shi yasa hikima akan kalli lokaci. Akwai ahwal na abu ne gashi a rubuce, amma ka dubi yanayi ba za ka faɗe shi ba. Saboda kila ya buɗe wata hanya. Gaskiya wani yana kira, ba zan ɗauke ka ba. Haji Ibrahim, ka yi haƙuri. Yasa wannan shine. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.